Bayan tsayuwar alkiyama mutane za su kasu gida biyu, kamar da Allah ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu su tafi aljanna, wasu tafi wuta. To sai Allah ya faɗi sifofin kowanne daga cikin waɗannan ƙungiyoyi biyu. Allah ya fara da sifar ‘yan wuta, ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a, wasu fuskokin a wannan ranar ƙasƙantattu ne saboda wulaƙantuwa da za su yi da ƙasƙanci da za su samu kansu a ciki. Amilatun, masu aiki ne tukuru, wato anan sun yi aikin wahala amma kuma ba su yi aikin da zai sa su aljanna ba a lahira. Wato anan sun sha wahalar rayuwa amma kuma nasiba za su sha wahala a lahira. Ko kuma a lahira Ubangiji subhanahu wata'ala zai wahalar da su daga wato azaba da za su samu kansu a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya wannan wuta tana lulluɓe fuskar su gaba, wa takhsha wujuhahum nar, wanda Allah ya ce fuska za ta lulluɓe su. Amilatun, wato suna aiki a nan duniya amma kuma ba aikin da za su samu lada ba, ko kuma suna aiki a zaton su cewa wannan aikin aiki ne da zai sa su samu lada, amma kasancewar ba su yi shi ba kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su, sun yi shi ne bisa san zuciya ko bisa yadda shaidan ya shirya musu. Suna bautar gumaka, suna wahala a wajen bautar gumakan, suna musu yanke-yanke da abubuwa iri-iri, suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu ne sai dan su kusantar da mu ga Allah. Maimakon su kusantar da su ga Allah, sai suka nesanta su daga Allah, suka kuma kusantar da su zuwa wuta. Ko kuma suna wasu ayyuka da zimmar cewa suna ibada, amma ayyukan nan ba sa kan mizani na shari'a, wato suna yin su ne ba da umarnin Allah ba, ba da umarnin manzansa ba, abinda su zukatansu suka shirya musu cewa yin kaza za a samu lada, saboda haka sai suke ta yin wannan aiki a bisa irin wannan tsari. To wannan aiki duk ba zai karɓu ba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Sannan sai Allah ya faɗi sakamakon su, ya ce tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai tsananin ƙuna, wato wanda za ta zagaye su ta ko'ina, ta ƙona su ta ko'ina. Sannan a cikin wuta ɗin nan ba za su samu wani abin da zai wato zai gina jikinsu ba, ko kuma wani abin da za su rayu da shi. Allah ce tusqa min ainin aniya, wato za a riƙa shayar da su ne daga idan marmaro na ruwa mai tsananin zafi, wanda cewa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bisa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce in suka ce a ba su ruwa, to sai a kawo musu ruwa wanda yake mai tsananin zafi kamar tafasasshen mai ko tafasasshiyar dalma. Yashwi alwujuh, wanda yake ƙona fuskoki, wato daga zarar mutum ma ya ɗauka kafin ya kai baki, wato duka tsokar fuskarsa ta zagwanye. To shine Allah subhanahu wata'ala zai shayar da su daga irin wannan ruwa. Sannan abincinsu kuma ce laisa lahum ta'amun illa min dare, ba su da wani abinci sai da ƙayar tsidau. An san tsidau wani tsiro ne wanda yake tattare da ƙaya, wanda kuma wannan ba ta yadda za a iya gina jikinsu ko ya magance musu yunwa. Shine Allah ce laisa lahum ta'amun illa min dare la yusmin wa la yughni min ju, baya sa kiba kuma baya da amfani, baya magance yunwa, wato ba zai sa su kiba ba, ba kuma zai magance musu yunwa ba. Wanda daman wannan shi yasa mutum zai ci abinci, zai ci abinci don ya magance yunwarsa, sannan kuma abincin nan ya dan gina masa jiki ya murmure. Wannan shine hikimar cin abinci da muka sani a nan duniya. To amma shi wancan abincin ba zai magance yunwa ba, kuma ballantana kuma ya gina jiki mutum ya ji ya murmure. Wannan shine abincin 'yan wuta. Amma mutanen da suke na ƙwarai, waɗanda suka bi Allah subhanahu wata'ala, suka karɓi saƙon manzannin Allah subhanahu wata'ala, to su ne Allah ya musu ya sifanta su da cewa wujuhun yawma idhin na'ima, wasu fuskoki a wannan ranar wato masu ni'ima ne, waɗanda za su samu ni'ima, za a ganta a fuskarsu, domin wanda yake cikin jin daɗi ke cikin ni'ima da ka kalli fuskarsa kake ganewa ko bai maka bayani ba. To su ma waɗannan saboda cikar ni'imar da suke cikinta, da zarar kuka yi